Ni fa har yanzu ban aminta da batan wayata ba. Da ke fa nake magana.
Matuƙar ba so kake na ce ni na ɗauka, ban san me zan ce maka ba. Ni ba ni na ɗauki wayarka ba, kuma ba zan amsa na ce ni na ɗauka ba.
Ita dai wannan wayar ba rai gare ta ba, balantana a ce ta yi fiffike ta tashi ko kuma ta taka da kafafunta ta tafi. Daga ni sai ke a gidan, daga ajiye waya na shiga na fito na neme ta na rasa.
Ba mamaki aljanu ne suka ɗauka, tunda ni dai ban ɗauki wayanka ba.
Ina kyautata zaton gidan nan ya tsarkaka daga kaidin baƙaƙen aljanu. Kamar yadda na tabbatar da cewa kina da wata ƙullalliya da ke so ki ƙulla, shi sa kika gayyato min aljanu gidana.
Kamar yadda zuciyarka ta yi nisa wajen gayyato mana baƙaƙen aljanu, da a baya na yi zaton ka tsarkaka da kuma nesanta kanka da su. Ke ce tambaɗaɗɗiyar da kike kiran mijina a waya?
Sunana Hasina.
Ba wannan na tambaye ki ba, domin babu tambaɗaɗɗen da bai san sunanki ba.
Ashe tambaɗaɗɗun suna da yawa.
Bari ki ji, ni ba tambaɗaɗɗiya ba ce ba, mijina ba tambaɗaɗɗe ba ne, face ke ce wadda kike son ki tambaɗar da shi.
Ni ce mace ta farko da Ahmad ya fara so a rayuwarsa. Ke ba son ki yake yi ba, maleji kawai yake yi da ke. Amma da sannu zan ƙwato abuna zuwa gare ni don kwata-kwata baki dace da zama da shi ba.
Ƙarya kike yi makira baƙar algunguma, so kike ki ƙwace shi daga gare ni kuma ƙarya kike yi. Wallahi kin ci ƙarya kin kwana da yunwa. Kuma ramin kura sai 'ya'yanta, ƙarya kike yi, ni Ahmad yake so ba ke ba, domin kuwa ni na aura, banza tambaɗaɗɗiya.
Da sannu akuya take shiga ramin kura ta ci ta da yaƙi kuma ta tarwatsa 'ya'yanta, ta mulki tawagar gudanarwarta. Amma ta ke ba komai bace face sauna banza sakarya shashasha. Ba ki da ajin da zan haɗa jiki da ke, amma ina so ki sani idan har na shigo cikin gidan Ahmad dole ne ya wadarar da ke.
To shikenan, ga fili ga mai doki, ga maciji ba a nuna ja ko shege kafas. Matuƙar kika ƙoƙarin shiga tsakanina da mijina, sai na nuna miki cewa bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne, banzar bazara daƙiƙiya.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki ake ‘yar uwata.
Ina mai nesanta kaina da zama ‘yar uwa a gare ki.
Me yasa kike baranta kanki da zama ‘yar uwa a gare ni bayan musulunci ya ƙulla mana igiyar zama ‘yan uwa a tsakaninmu?
Ba zan taɓa yadda da daɗin bakinki a matsayin dutsen da zaki dasa ya rusa min gida ba.
Ban zo miki da komai ba face alkhairi wanda ya fi mugunta.
Babu wani alkhairi a gurin wanda ya ɗauki almakashi wajen yanke igiyar aurena. Kuma sannan kifi da kaska ba sa taɓa zama waje ɗaya. Kamar yadda sama sai wa yaro nisa sai dai ya ɗaga kai ya kallo. Ko ana sara kuma a tsallake bishiyar kuka.
Duk da kishi ya zama tamkar halattaccen wani abu ga mata, amma kada ki rufe idonki wajen hana ni zama ‘yar uwa a gare ki. A tafarkin raya sunnar ma'aiki.
Ai tsangayar kura ba a ba ma kare dillanci.
Inda za ki yi min uzuri, ni ce mace ta farko da Ahmad ya fara so a rayuwarsa. Ni ya fara so da na zama mata a gare shi. Kika zama katangar da kika shiga tsakaninmu. Me zai hana ki tausaya tare da tausasa zuciyarki? Da barin kunce ƙullalliyar da ta shiga tsakaninmu tun kafin ya san ki.
Matuƙar ina raye wannan gidan ya haramta a gare ki.
Haba ‘yar uwata, me yasa kike so ki korar min amincin da ke wannan gidan? Ai daɗin zuma ke sa a lashe baki.
Har bari ki ji, duk wanda ya ji daɗin gari bai kai ya sarkin cikinsa ba. Kuma sannan ba zan taɓa aminta ki zame min hayaƙi fidda na kogo ba.
Na so ki zama mai tausayawa a matsanancin raɗaɗin son Ahmad da ya dabaibaye zuciya. Da yasa ba na jin son kowanne ɗa namiji face Ahmad. Amma tun da kin ƙi yarda da na zama ‘yar uwarki, shikenan, tun da hagu ta ƙi sai na koma dama.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba. Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kimar so ku
So ni da kai, mai bi na ya bi ni da kai, tun da kamar wata nike da zara, ka sa ido ka
Ke, chatting ma kike yi? Na zo ne na miki last warning, na miki warning na ƙarshe akan mijina, rabuwa da shi. Ba maiya ba, na zo na ɗaya, na zo na biyu, ki rabu da shi mana. To wannan shine last warning, idan har baki rabu da mijina ba duk abin da ya biyo baya ke kika ja maka wawuya da ke.
Ke dalla malama dakata min. Kin ci sa'a akwai soyayya tsakanina da mijinki. Yau da sai na sa an ɓaɓɓalla miki a cikin gidan nan wallahi. Ni za ki zo ki rinƙa yi wa ihu a cikin kunne na? Ke wace irin jaka ce ne? Za ki zo cikin gidanmu kina min rashin mutunci ne? Ni za ki kalla ki ce mijinki ba ni da abin da yake so a cikin jikina? Ke kin san daga gani ai babu haɗi. Ke kin san wallahi cewa duk lalacewar mata ta fi ɗan ƙarfin ɗanyen kashin shanu.
Ki dalla can a hakan? Ke da can kin san, da can kin san yana son ki, me yasa bai aure ki ba? Kin ga yanzu ya tabbatar ma da duniya cewa ni yake so, tunda har ya aure ni ya kawo ni cikin gidansa. Ke kin isa ki shiga mana gidana, ya fi ƙarfin wasan ki wallahi. Ke dalla can idan kina tunani da mafarkin cewa za ki shigo gidana to ki cire daga ranki wallahi, saboda gidana ya fi ƙarfin ki. Gidana tamkar makabarta ne a tattare da ke, kar ki yi ƙoƙarin shigowa gidan saboda ya zama miki masifa wallahi.
Ai ne aka masa. Ai in faɗa miki ƙarfinsa aka fi shi yasa ya aure ki. Ke kin san ba ki da kalar da Ahmad yake so ya aura wallahi. Ba ki kai ba kuma ba ki kai matsayin ba. Yana nan yana maleji da ke. Ki jira da kafin in shigo cikin gidan nan in faɗa miki. Za ki kuka da kanki. Za ki san wace ce Hasina in faɗa miki. Ba a taɓa ni na ƙyale. Kin ci sa'a lallaɓa ki nake saboda kan ran Ahmad ya ɓaci.
A haka?
Amma wallahi in faɗa miki ba da ba da tuni kin gane shayi ruwa ne.
Kuma magana na ƙarshe tsakanina da ke, idan har baki fita daga sabgan mijina ba duk abin da ya biyo baya ke kika ja maka.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba. Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kimar so ku yo duba, mu yi so da so, kar mu bari mai so ya sha guba. Darasi ya so wanda ya yi sha dole zai kula.
Hasina. Ya na ganki a nan a tsaye kuma? Ai da kin sani kin shigo ciki.
Ba sai na shiga ba.
Allah ya sa lafiya.
Eh to, zan iya cewa lafiya ba lafiya ba.
Me ya faru?
Matarka ce ta bi ni har gidanmu ta je ta yi min cin mutunci, ta yi min ɗiban albarka.
Ita Aishan?
Ita.
Ni bata tambaye ni za ta fita unguwa ba, bata nemi izini na ba. Kawai abin da ya faru na koma gida sai na ga ban ganta ba. Na ɗau waya na kira ta, wayan ta ringi ba ɗaga ba. Daga baya sai na duba sai na ga ashe a gida ta ban waya. Amma ki yi haƙuri da Allah Hasina. Yanzu ita Aisha tana ina?
Ta tafi.
Ki yi haƙuri da Allah Hasina.
Ta wuce, amma gaskiya ta ci albarkacin ka. Kuma ina so kai mata gargaɗi don wallahi tallahi tsautsayi ya ƙara sa ta kwaso ƙafa ta je gidanmu duk abin da ya faru da ita ta.
Hakan ba zai ƙara faruwa ba insha Allah. Yanzu mu je in taka miki raka.
Ba ma sai ka raka ni ba, bari na ƙarasa.
A'a Hasina, ko dan na je na ba mama haƙuri ai ya kamata in je raka.
A'a wallahi ka bar shi ya fa wuce fa.
To shikenan ba matsala. Sai mun yi magana.
To na gode, sai mun yi magana.
Na gode.